Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙarshen Sakamako Na, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda babu kunya gidan Inna Hinde na tafi, tun a hanya na iske 'yar mijinta. A nan ta shaida min ta tafi Adamawa gurin mahaifina. Haka na yi ta garari a cikin garin, da ƙyar na samu gurin kwana a gidan su Abban Zera. Nan ma a ƙyamace suka bar ni na kwana, domin sun ce ni na hure wa ɗansu kunne. Babu irin roƙon da ban yi musu ba domin su kira ɗan Bala su ba shi haƙuri, amma far suka ƙi amincewa. Haka na yi musu sallama na ƙara yin gaba. Ga shi ko wuƙa aka sa min ba zan gane garinmu ba, domin mahaifina ba ya yawan zuwa da mu. Tun ban fi shekara 5 ba rabona da ƙauyenmu Gongola. Haka na yanke shawarar komawa Kano wajen Baffan Zera domin in ba shi haƙuri, tunda babu inda za ni domin ba ni da kowa a yanzu. A lokacin da na koma ban same shi a gida ba, haka na zauna a maƙotanmu har ya dawo. A gidan wata dattijuwa ce mai sana'ar saida tuwo ɗumame. Ɗumame na zauna. Duk mutan unguwarmu suna ganin mutuncinta. Ita da kanta ta kirawo Baffan Zera ta ba shi haƙuri. Babu musu ya maida ni. Sai dai tun daga wannan lokacin idan wulaƙancinsu ya motsa ya yi ta min gori da habaici kenan. Ana haka Allah ya bani cikin Zera, a lokacin na samu kulawa ƙwarai. Ko ban ce ina son abu ba zai so ya kawo shi, kawai na haifa mishi yaro lafiya. Wata rana Asabar na tashi jikina babu daɗi, ai kuwa yana faɗa mishi ya ɗebe ni sai asibiti. Cikin hukuncin Allah na haifi jaririyata, wato Zera. Da yake lafiyar mu ƙalau ba mu kwana a asibitin ba, muka koma gida. Kwana na 3 da haihuwa ko mutum guda ban gani ba daga dangin Baffan Zera. Ballantana nawa da suke min nisa. A ranar Baba mai tuwo ta zo ta same ni cikin girma ta ce da ni, "Ni kuwa amarya, danginki da na mijinki ba su samu labarin haihuwarki ba ne? A gaskiya kina buƙatar mataimaki domin haihuwar fari ba wasa ba, domin ba ki san komai ba." Ban faɗa mata komai ba illa kuka da nake satatawa, da ta lura akwai wani sirri sai ta ƙyale ni. Tana fita sai ga ‘yarta ta zo tare da wata dattijuwa, ta ce ga ta. Baba ta ce ta dinga yi min wanka. Haka matar ta dinga yi min wanka ni da Zera har tsawon kwana 15. Tun daga wannan lokacin na maida gidan Baba tamkar gidanmu. Matar tana so na sosai. Shi kuwa Baffan Zera a cikin halin shi babu wanda ya rage sai ma ƙaruwa. A wannan halin Allah ya yi wa Baba mai tuwo rasuwa, na yi kukan rashin ta ƙwarai. Sannan yaranta suka saida gidan. Ku kuma kuka siya. Zera ta tashi cikin sangarta wanda baffanta shi ne sanadi, domin ba ya son laifinta kwata-kwata. Duk irin munin abu idan ta yi daidai ne, ko laifi ta yi min na kuskura na yi mata faɗa, to ranar na shiga uku. A ranar kwana zan yi ina kuka domin iyayena sai sun sha zagi. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihina wanda har yanzu nake Allah wadai da halina. Na san wannan halin laifin da na yi wa iyayena Allah ya jarabce ni da Zera. Daga Inna har Habib ƙwalla kawai suke zubarwa don jin labarin Umman Zera. Ita kuwa Khalisat kuka take kamar wacce aka yi wa mutuwa. Inna ta kalli Umma ta ce, "A gaskiya Salamatu kin aikata babban laifi har gurin Ubangiji. Amma shawara guda ɗaya, ki koma ga Allah, ki yi ta istighfari da hailala. Ki dage da roƙon Ubangiji idan iyayenki suna raye Allah ya bayyana miki su domin ki nemi gafararsu." Umma cikin kuka ta soma magana, "Na gode ƙwarai da wannan nasihar da kika yi min. Insha Allahu zan yi amfani da dukkan abin da kika faɗa min. Wallahi ba ni da abin da zan ce miki sai dai Allah ya shirya miki zuri'a cikin imani." Habib ya share hawayen shi sannan ya fara magana cikin nutsuwa. "Tabbas komai muƙaddari ne a cikin rayuwar ɗan adam. Na yi miki alƙawari idan Allah ya kai mu zuwa gobe Lahadi zan je can Ɗanbatta domin binciken ko an samu labarinsu." Daga Umma har Inna sun yi farin ciki da abin da Habib ya faɗa, addu'a suka yi mishi da fatan Allah ya ba da nasara. Haka suka kwana kowa zuciya babu daɗi. Misalin ƙarfe 11 Habib ya fito cikin shirin tafiya Ɗanbatta. Ya sha kyakkyawar addu'a gurin Umma da Inna sannan ya musu sallama ya tafi.
Ana kiraye-kirayen sallar azahar ya sauka a garin Ɗanbatta. Mashin ya hau kamar yadda Umma ta yi mishi kwatance ya shigar da shi cikin ƙauyen. A daidai wani lambu ya ce a sauke shi. Bayan ya biya mai mashin sannan ya ƙarasa wata majalisar matasa da ke ƙarƙashin mangwaro. Bayan sun gaisa ne ya fara tambayar su gidan Modibbo Umaru. Take wani saurayi ya fara cewa, tab! Yaushe rabon duniya da ayyaraye? Ai wannan kangon ya tashi daga nashi. Domin wasu ne a ciki ai tun lokacin da babbar 'yarshi ta yi abin kunya a garin nan. Haba Dauda, wannan ai munafurci ne. Mutum ya tambaye ka gida, ka ba shi iya amsarsa. Ka ba shi iya amsarsa. Ina ga shi ne daidai ba tonon asiri ba. A lokacin da lamarin ya faru ina ga ko haihuwarka ba a yi ba. Amma ba laifinka ba ne, na iyayenka ne da suka zauna suna yin gulmar mutane da hira gabanka. Shi ya sa ka ƙware a gurin gulma da tsugudidi. Wallahi kai dai ka yi, wallahi Haladu ka yi kaɗan ka zagi iyayena domin naka ba fin nawa suka yi ba. Gulma ma iyawa ce, wani ya ce su aikata abin da ba za a faɗa ba ne? Tuni dambe ya kaure kici-kici, kowa na son ya ji wa ɗan uwan shi ciwo. Tuni mutan da ke gurin da haɗin kan Habib suka taho domin raba su. Da ƙyar aka ɓamɓare su a jikin juna, haƙuri aka ba su sannan kowa ya nashi gurin. Shi kuwa Habib jiki a mace ya yi gaba domin dan shi aka yi wannan damben. Yana tafiya yana magana cikin rai. Oh kai duniya! Wai ƙauye kullum labari sabo ne a gurinsu. Wato kar ka bari zuciyarka ta lalace har ka aikata abin da za a faɗa a duniya domin ba kowa ke iya riƙe maka sirri ba. Ga shi abin da nake son ji ba su bani amsata ba ya zama fitina. Ji kake gwaram kwatsam a firgice ya tashi. Mutum yana ta ba shi haƙuri. Mutumin yana ta ba shi haƙuri. Ka yi haƙuri bawan Allah, ina ta cewa kauce mashin, kauce mashin, kauce mahin amma har sai da na buge ka, ka yi haƙuri. Mahin ɗin nawa ne ba shi da birki. Yanzu ma gurin gyara zan kai shi. Murmushi ya tare da tashi yana karkaɗe farar rigar shi wanda baƙin mai da jar ƙasa ya ɓata. Cikin rashin damuwa ya fara magana, a'a dattijo babu damuwa, ai shi komai muƙaddari ne. Haka Allah ya sa, kar ka damu. Mutumin ya ji daɗin yadda Habib ya zama mutum mai haƙuri. Ya yi murmushi sannan ya ce, a'a yaro, da alama kai baƙo ne a garin nan ko? Eh, ni baƙo ne, sannan yanzun haka tambayar gidan da zan je nake yi. Yawwa, na ga alama. Amma wane gida kake nema? Gidan Modibbo Umaru, mai gadin firamaren 'yan laushi. Mutumin ya yi murmushi sannan ya ce, Allah sarki Modibbo, ai abokina ne sosai. Taho mu ƙarasa gida, idan ka sha ruwa sai mu yi sallah, idan ya so sai mu ga yanda za a yi. Babu musu Habib ya bi shi zuwa gidan shi domin mutumin akwai kamala. Ya san lallai zai samu abin da yake nema. Bayan sun je gidan mutumin ya kawo mishi ruwan alwala da na sha, godiya ya yi sosai. Ya karɓa ya sha ya kuma yi alwala, a tare suka yi jam'i domin lokacin sallah ya wuce, dukkan masallatai sun idar. Bayan sun idar ya kuma shiga cikin gida sai ga shi ɗauke da langar tuwo da miya. Buɗewa ya yi sannan ya ce, bismillah ɗana. Maza mu ci, ka ga yamma ta soma. Habib ya sa hannu suka ci abincin ya sha ruwa, sannan ya ƙara yi wa wannan bawan Allahn godiya. Mutumin ya juyo cikin kamala sannan ya ce, Alhamdulillah, ka ga yanzu za mu fi jin daɗin magana tunda a ƙoshe muke. Da farko dai sunana Malam Yakubu, ni da Modibbo abokai ne na amana. Domin Modibbo mutumin kirki ne, ba shi da abokin faɗa. Yanzun haka baya garin nan, ya koma Adamawa. Duk da tun da Allah ya sa suka ƙaura ban taɓa zuwa ba, kuma shi ma haka. Yanzu haka ban san inda zan same shi ba. Iya sunan ƙauyensu kawai na riƙe, Kongola. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Habib ya yi domin bai yi tsammanin haka ba. Malam Yakubu ya lura da yanayin Habib ya canza. Ko da ya tambaye shi ko lafiya, cewa ya yi babu komai. Sun daɗe suna hira amma bai yi mishi maganar Salamatu ba. Shi ma Malam Yakubun ko sunanta bai kama ba a cikin labarin. Domin mutum ne mai rufe sirrin duk wani mutum. A haka har suka yi sallar la'asar sannan Habib ya yi wa Malam sallama tare da alƙawarin idan ya samu isasshen lokaci zai kuma kawo mishi ziyara. Haka ya tafi tasha zuciyar shi babu daɗi sam. Abin da yake zuwa mishi zuciya, Umman Zaira, domin ya san lallai za ta shiga damuwa sosai. Sai wajen bayan magariba ya shiga cikin Kano, bai shiga gida ba sai ana kiraye-kirayen sallar isha'i. Daga Inna har Umma sun ji daɗin ganin shi domin fuskar shi cike da fara'a. Sun tabbatar dawa ta yi nama. Abinci suka ba shi sannan suka zagaye shi suna jiran rahoto. Bayan ya gama cin abincin sannan ya wuce masallaci domin gabatar da sallah. A inda ya bar su a nan ya zo ya same su. Ya fahimci lallai sun matsu su ji da wane labari ya zo musu. Shi kuma yana ta kauce-kauce domin labarin babu daɗi. Ita kuwa Inna ta gama fuskantar ɗan nata domin Habib mutum ne da baya son ya ga hankalin wani ya tashi da sanadin shi. Kallon shi ta yi sannan ta ce, Habibu, tun da ka dawo ba ka ce mana komai ba, ko dai ba a yi nasara ba ne? Ɗaga kai ya yi alamar babu nasara. Umma cikin damuwa ta soma magana. Haƙiƙa na san ba zan sake haɗa fuska da iyayena ba. Baƙin cikin da na ƙunsa musu tabbas shi zai yi ajalina. Tuni Inna ta dakatar da ita wajen cewa, haba Salamatu, duk irin nasiha da na miki ashe ba ki ɗauka ba. Ki sani babu wanda ya san gaibu sai Ubangiji, ko kina tara sani da hukuncin Allah. Kar ki ƙara faɗin haka, ki yi ta addu'a ke dai. Haka daga Habib har Inna suka kusan raba dare wajen yi wa Umma nasiha. Tabbas maganganun da suka yi mata ya ratsa zuciyarta. Tana yabawa da irin kyawawan halayyar Inna da yaranta. Sai misalin ƙarfe 12 suka nemi gurin kwanciya. Ita kuwa Umma alwala ta ɗauro ta fara gabatar da nafilfili. Kusan kwana ta yi a kan sallaya tana faɗa wa Allah damuwarta da kuma roƙon ya tausaya mata wajen bayyana mata iyayenta ta nemi gafararsu. Zaira da Jabir sun yi nisa wajen shirya yadda bikinsu zai kasance. Shi kuwa Baffa kullum cikin to yake domin duk abin da ta zo mishi da shi babu musu yake karɓa hannu bibbiyu. Hatta gidan da za su zauna an gama tsara shi. Baffa sau biyu ana kai shi gidan yana gani yanda Jabir ya yi wa Zaira alƙawari tare da Baffa za su tare. Murna wajen Baffa ba a magana. Ya gama bayyana wa abokansa maganar bikin, ko kunya baya ji yake cewa tare za su tare gidan mijin. Lokacin da wannan labari ya zo wa su Umman Zaira, kusan kwana ta yi tana zub da hawayen takaici domin ta san wannan yaron baya son Zaira tsakani da Allah. Haka Inna da Khalisat suka yi ta bata baki har ta haƙura. Daga Baffan Zaira har ita mai gayya mai aikin babu wanda ya zo da Umma wannan zancen. Kuma tun da ta bar gidan babu wanda ya neme ta cikinsu, duk da sun san tana gidan su Habib. Yanayin Umma ya sauya sosai saboda cikin masifun da ta faɗa, haka Inna za ta zauna ta yi ta mata nasiha har ta ji hankalinta ya kwanta. Ana cikin haka ranar Habib ya zo ya samu Umma da Inna suna zaune suna hira jifa-jifa. Murmushi ya yi sannan ya nemi guri ya zauna. Bayan sun gaisa ya yi musu ‘'yar raha har sai da ya ba su dariya. Bayan sun gama dariyarsu ya nutsu sannan ya ce, Inna, wallahi nauyi ake son a ɗaura min, ko in ce an ɗaura min. Inna ta yi murmushi sannan ta ce, a'a, kai kuwa Habibu wane irin nauyi ne wannan? Inna, matar oga ta ce na nema mata mace mai aiki. Sannan ta ce min tana son dattijuwa wadda za ta kular mata da yaranta sabida za ta yi tafiya ƙasar waje haihuwa. Tuni Umma ta amshe cikin zumuɗi, zan yi aikin Habib. Daga Habib har Inna bin Umma da kallo suka yi na mamaki. Habib ya dubi Umma ya ce, haba Umma, ki ɗauka ke da Inna duk ɗaya ne a gurina. In dai ina numfashi ba za ki taɓa aikatau ba. Ranshi a ɓace ya tashi ya shige ɗakin shi ya rufo da ƙarfi. Daga Inna har Umma sun firgita da irin fushin da Habib ya yi, domin ba ƙaramin abu ke sa shi fushi ba. Suna zaune jiki a sanyaye Umma ta kalli Inna ta ce, wallahi Inna, ban yi wannan maganar domin wani abu ba. Haƙiƙa Habib ranshi ya ɓaci amma na janye. Inna ta yi murmushi sannan ta ce wa Umma, na san wannan maganar da kika yi kin yi ta ne da hujja. Ni na amince kuma Allah ya sa hakan ya zama alheri. Umma shiru ta ta kasa cewa komai, sai a lokacin take ta da na sanin faɗin haka. Inna ta shiga ɗakin Habib, a kwance ta same shi ya rubda ciki. Shigowar Inna ya sa ya tashi ya zauna, idanun shi jajir kamar wanda ya yi kuka. Inna ta kalle shi sannan ta ce, Habibu, a kullum ina yi maka nasiha da wannan mummunan fushin naka. Duk da ba ka da saurin fushi amma idan ka yi baya maka kyau.
Ita rayuwa da kake gani, haƙuri shi yake sakawa mutum ya ci gaba. Na roƙe ka ka rage zuciya, ba ta da amfani. Ni na fuskanci halin da Umma take ciki, ina ga zuwanta gurin aikin zai sauƙaƙa mata damuwar da take ciki. Habib ya fuskanci Inna sosai, a nan ya amince da kai Umman Zaira gidan ogan shi. Lokacin da Inna ta je wa Umma da wannan labarin, maimakon ta yi murna sai ta bijire, ta ce saboda ran Habib bai so ba ta haƙura. Ai kuwa da ƙyar aka shawo kan Umma ta haƙura za ta je. Washegari da safe Habib da Umma suka shirya sai gidan Oga Jamil. A lokacin da suka kira wayar cikin gidan, ya ce ga shi da mai aikin. Matar gidan ta ce a shigo da ita. A wani makeken falo mai cike da kayan alatu ta samu wata kyakkyawar mata zaune a kan wata rantsattsiyar kujera ta alfarma. A natse ta nemi guri ta zauna, sannan matar cikin girmamawa ta ce, "Sannu da zuwa." Umman Zaira ta ce, "Yauwa, ina kwana Hajiya?" Hajiya Jamila ta ce, "Lafiya ƙalau, ya yara?" Umman Zaira ta ce, "Alhamdulillah." Shiru falon ya ɗauka na wani lokaci, sannan Hajiya Jamila ta kalli Umma ta ce, "A'a Habib, Habib ya miki bayanin yanayin aikin?" "A'a, ba mu yi magana a kan yanayin aikin ba. Ya ce na bari idan na zo sai mu ji yanda za a yi." "Ok, dama kula da yara biyu ne. Baba Wuro shekara 6, sai Inna Wuro shekara 4. Wanka sai kula da abincinsu, shirya su a kan lokaci zuwa makaranta. Mai kula da su ta yi aure wannan satin da ya wuce, ni kuma zan je America haihuwa. Bayan na haihu zan dawo insha Allahu. Ni dai fata na ki riƙe amana, sannan a gaskiya babu fita sai dai akwai dalili, sai da dalili mai ƙarfi. Sannan idan kina da yara ƙanana za ki iya ɗauko su, babu damuwa." Umma ta yaba da mutunci irin na wannan matar, ta ga gata 'yar gayu amma ba ta da wulaƙanci sam. Cikin girmamawa ta ce, "A'a, ba ni da ƙananan yara. Ni dai fata na Allah ya kai ku lafiya ya kuma sauke ki lafiya, kar ki damu. Zan riƙe muku amana. Allah ya taya ni riƙo." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.